Ga topic ɗinmu nan. Shehu Tijjani da siffar Allah. Shehu Tijjani da siffar Allah. Idan Allah duk wanda zai magana da Allah ya tsaya kan topic. Shehu Tijjani da siffar Allah. In kuma mutum ya san hayaniya zai da Allah ya je irin gidan 'yan ɗariƙun nan, nan ne ake abubuwa na rashin tarbiyya. Nan mu karatu muke yi. Na'am, waye? Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na'am, barka da ya gida.
Barka malam, ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah, kai ma ɗan ɗariƙan ne?
A'a, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ni ɗan salafiya ne.
To Allah ya taimaka, Allah ya jagora, masha Allah.
Amin amin malam.
Da Allah 'yan ɗariƙu muke nema da Allah. Shehu Tijjani da siffar Allah.
Malam Kano, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Mustafa, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah Malam Kano, ya ƙoƙari, ya fama da mutanen.
Wallahi alhamdulillah Malam Mustafa, mun gode. Kaga wani kuma sunansa wai Fir'auna. Barka dai Fir'auna. Ka kuma sauka ka hau. In ka bibiya irin masu kora addinin nan ne, buguwa za ka yi a nan gidan. Don ganganci kai ka shigo. Ganganci kai ka faɗo nan gidan. Nan gidan ya gagari 'yan bid'a. Duk wani ɓatacce a TikTok in ya zo nan gidan sai dai ya zo ya yi zage-zage a comment, amma baya hawa. In kaga ya hawo to bai san me a gidan ba. Shehu Tijjani kuka ce yana da siffar Allah, kamar ma shi ne Allah ɗin. Haka 'yan Tijjaniya wallahi suka faɗi, kamar kai ka ce Shehu Tijjani Allah ne saboda tsananin siffantuwarsa da siffofin Allah. Shi yasa a wani wajen suka ce fa da za a yaye a yi tsirara ga waliyi to za a bautata waliyi ne. Da a ce za a yaye a tuɓe waliyi, a tuɓe masa kaya, to za a gan shi a Allah ne. Saboda duk siffofinsa, duk kayan jikinsa kayan Allah ne. Shi yasa haka suka ce cikin Jawahirul Ma'ani, law kushifa an haqiqatil waliyyi la'ubida. Law kushifa, da za a yaye a yi tsirara a tuɓe shi, an haqiqatil wali, a tuɓe haƙiƙanin waliyi, a kwaɓe shi, a cire masa kaya, la'ubida, to da bautata masa za a yi. Saboda shi wali siffarsa siffar Allah ce. Wallahi cewa suka yi Shehu Tijjani kamar shi ne Allah saboda tsananin siffantuwarsa da siffar Allah. Nan kafirci ne. Allah bayan da za a yi mu bakku ku ɓata mana addini ba zai yiwu ba. Ga wani Ahmad nan. Ahmad, ka taɓa zuwa nan gidan Ahmad. Ahmad, kai baka san ɗariƙar ba, baka da ilimin ɗariƙar, baka karanci ɗariƙan ba, amma Malam Ahmad kana so ka ringa zuwa kana sa baki. Malam Ahmad, Malam Ahmad, to na ɗauko ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Ahmad, kai baka fahimci ɗariƙar ba, baka san ɗariƙar ba, kana ƙoƙarin sa baki.
Baka fahimta ba, kana ɗauko littattafan su kuma kana yin fassara yadda kaga dama. Yanzu kaga duk maganganun nan da kake magana, ni na fahimce su kuma na yadda da su.
Ka fahimce su?
Na fahimce su kuma na yadda da su.
Ka yarda Shehu Tijjani kamar Allah yake?
A ai ba ta aka yi mar Allah ba.
A
Siffofi na Allah siffofi ne wanda Allah yake aikatawa.
Kamar Allah? A tsaya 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 tsaya. A cewa mutum kamar Allah daidai ne? Kamar Allah duk da wato sai an ce masa Allah.
In dai ba Allah aka ce maka ba, ai daman Ubangiji mai tausayi ne. Shehu Tijjani ya siffanta da
Kaga wannan abun fa da ka faɗi kafirci ne.
Shehu Tijjani ya siffanta da kyauta.
Ahmad. Ahmad.
Ina jin ka.
Wannan abin da ka faɗi wallahi kafirci ne, ba mai kama da Allah duk duniya, duk halittu, wallahi ba mai kama da Allah.
Ka ɗauke shi a kafirci, ni ban ɗauke shi a kafirci ba gaskiya. Tunda ka ɗauke shi, shi yasa na fahimtar nan fa.
Ba za ta taɓa zama daidai.
Wato kai a musuluncinka akwai mai kama da Allah kai a addininka kai.
Ka san abin da ake nufi da wannan?
A'a, kawai dai kai dai a addininka akwai mai kama da Allah ko?
A'a, ina tambayar ka ne, ka san abin da ake nufi da haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana laisa kamislihi shay'un. Babu wani abu irin irin Allah ma babu, amma kana cewa gashi wani irinsa yana kama da shi.
Ai ba wannan ma'an, ba wannan tunanin ne ni a zuciyata ba. Ina so in gaya ma a tunanin da mu malamai suka faɗa mana kuma mu gane a haka.
To sai ka ƙi amfani da kalmar. Idan kana da wani tunani to kakkai amfani da mummunar kalma. Mu da zahiri muke amfani. Ka ce mutum yana kama da Allah, wala kafirci ne. Allah laysa kamislihi shay'un.
A wannan to kai ne ka ɗauke shi kafirci, mu kuma ba kafirci muka ɗauke shi ba, wannan daraja ce ma a gurin mu.
Mutum yana kama da Allah a wajen ku daraja ce.
Kwarai kuwa.
To shikenan, ina inda Allah ko manzon Allah suka ce wani yana kama da Allah? Ka mana ayar.
Yauwa, to shine nake so in ba bayani.
Ka mana ayar ko hadisi da aka ce ga wani yana kama da Allah ko wata halitta tana kama da Allah.
Ai ayar ko hadisi ba a bayyana suke.
Ka ayar ko hadisi kawo, tunda ka ce ko addinin ku ne.
Eh, to shi kenan, abin da yasa ba za ka taɓa fuskantar ɗan ɗariƙo ba.
Kawo ayar. A wallahi zan fuskanci 'yan ɗariƙo.
Kana ɗauko abu kana fassararsa.
Kawo dai ayar. Kana ji, ban ce ka yi surutu ba da Allah. Ni ba a zuwa nan ai ta surutu. Ka ce a musuluncinka akwai ayar da Allah ya ce yana kama da wani halitta ko? To kawo ayar, shikenan kawai sai a wuce. Ni ba na so a ringa surutu kawai ba aya ba hadisi. Kawo aya ko hadisi, Ahmad. Mu dai a addininmu na musulunci wallahi ba mai kama da Allah, wallahi. Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wallahi babu. Ba shi da wani tamkashi Allah. Hal ta'lamu lahu samiyya, haka Allah yake. La samiyya lahu shi Allah, la shabiha lahu wala masila lahu, Allah kenan. Shine kawai in kana da aya ko hadisi da manzan Allah ya faɗi kawo, ba na son surutu kawai. Buɗe da Allah ka aya ko hadisi, ba na son surutu tunda dai ka tabbatar da maganar. Ko a addininku Shehu yana kama da Allah. Matuƙar dai ba a ce masa shi Allah ba ne, haka ka ce. Inda wannan ne ma za mu ji inda aka ce shi Allah ne, amma tunda muna magana ne akan kama, to a kansa za mu tsaya. A kansa za mu tsaya. Shehu yana kama da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wai wannan ne fa addinin musuluncin su wannan. Wallahi Allah baya kama da kowa. Wallahi Allah baya kama da kowa. Ta kowace fuska Allah baya kama da kowa. Amma tunda kai ka ce a addinin ku Shehu yana kama da Allah, ka mana aya ko hadisi. Amma da Allah sauri ka buɗe ka kawo aya ko hadisi, abin da muke da buƙata kenan. Tunda dai ka dai faɗi maganar. Tunda dai ka faɗi maganar. Sauri ka kawo inda manzan Allah ya faɗi ko Allah.
Kana ji na? Kana ji na?
Ayar a wace aya ce? A wace aya ce Shehu yake kama da Allah?
Akwai hadisi kudusi.
Eh?
Akwai hadisi kudusi.
Yawwa, wanne ne?
Kana ji ko?
Ina jin ka.
Akwai hadisi kudusi.
Wanda ya ce Allah yana kama da bawa ko?
Allah yake cewa ni haramta zalimin ala nafsi.
Kawo to. Menene?
Allah ya ce ya haramta kansa, ya haramta kansa zalunci.
A inni me kace?
Kana ji ko? Na ce ma Allah ya haramta wa kansa zalunci.
Ya ce me? A'a, janyo larabcin da ai ka faɗi.
Sannan kuma cewar bayi ma
Inni me? Inni me kace?
Kai wani yare ne yanzu?
A'a, ai ban ji ba ne sosai.
Yaren ne?
Ina so ne ka maimaita. Inni kace me? Inni me?
To ka je ka duba a cikin littafin sai ka yi, ni bari in fassara ma abin ayar abin da Allah ne ya ce ya haramta wa kansa zalunci.
A'a, ai ka fara kana ji? Tsaya da Allah, kana ji, tsaya tsaya, ka fara janyowa da larabci. Za ka yi wa manzan Allah ƙarya. Wannan kwaɓar ta larabci wallahi manzan Allah bai yi ta ba. Wallahi manzan Allah bai yi ta ba. Kai, manzan Allah fasihi ne, balighi ne wallahi. Larabcin ma na hadisin ma baka iya janyowa daidai ba. Haka kuma za ka zo ka sa baki haka ce wai Shehu yana kama da Allah.
An ce ka kawo hadisi, hadisin ma baka iya janyo shi ba. Haka zaka kare ka ce Shehu yana kama da Allah, hadisin ma baka iya janyowa ba. Wallahi ba ku addinin musulunci adalci, wallahi. Ba ku wa musulunci adalci, wallahi. Wallahi ba ku wa musulunci adalci. Kaga wani ya rubuta ya ce rigirigi, wallahi sai dai ai rigirgin. Kaga ya kutso. Da wani ilimi ne na boko ba za ka sa baki ba. Eh, ba za ka sa baki ba. Amma sai addini da ya fi komai mahimmanci a rayuwar mutum shine za ka kutso kana tsoma baki har kana wani yana kama da Allah, an ce ka janyo aya ko hadisi. Hadisin ma da kake so ka janyo babu inda a cikinsa aka ce Allah yana kama da bawa. Babu. Ba inda aka faɗi haka. Sa'annan hadisin ma baka iya janyowa ba, jan bakin ma baka iya ba. Ina ga fassara, ina da sanin ma'anarsa. Wallahi ba ku addinin musulunci adalci. Da ire-irenku da irin jahilan pro. Wallahi kamata yi a kai ku makaranta ta islamiyya yara su ringa karantar da ku. Wallahi ba ku wa addinin musulunci adalci. Tantirin jahili sai zo ya sa kyamara ya ringa barna a cikin addini. Sauka kawai ma ka tafi ma, kada ka je ka zagi Allah a nan. Sauka ka tafi can. Sauka ka tafi can. Ka ji fa? Wai Shehu yana kama da Allah. Har ka zo saboda rainin hankali wai za ka janyo hadisin da manzon Allah ya ce Allah yana kama da bawa. Allah ne ke kama da bawa? Allah ke kama da bawa? A dai Tijjaniya an faɗa haka. An ce Shehu yana kama da Allah. Kaman ma shi ne Allah ɗin, haka suka ce. In ko mutum yana musu ya zo mu karanta masa gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Wallahi haka aka ce cikin Jawahirul Ma'ani gashi. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Dan uwa, da wa ake magana?
Na'am, ana magana da Zero H.
Na'am, kai ma ɗin ɗan ɗariƙa ne, ka yadda Shehu yana kama da Allah?
La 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 mala.
A to kai kana kan addinin musulunci kenan, tsayin sauke ka.
A la la la, Allah ya tsare malam.
Amin amin amin. Kana kan addinin musulunci kai. A musulunci dai ba mai kama da Allah, laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, haka Allah yake a musulunci kenan. Masu sun ce Shehu yana kama da Allah, kaman ma shine Allah din, wallahi haka aka ce. Hatta ka annahu ainu. Wai Shehu Tijjani ne yake wata addu'a cewa Allahumma alhiqni bi nasabihi. Suka ce wai ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shududin muttasifan, kaji za su kamanta shi da Allah, muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Kai ka ce ma shine Allah da wala kafirci ne wannan. Ina maganar gaskiya, za ku tuba, ku tuba kawai. Kaga kafin tashbihi din ko kafin da ake kamanta abu da abu da ita, adatu tashbihi kafin hatta ka annahu ainuhu kuma. Ga wani ya ce ba gaskiya ba ne, Allah Allah ne, ai hawa za ka yi. Ai mu yanda ni Alkanawi fa ina da sauƙin lamari fa. In ka ce ba haka ba ne, haurowa kake yi in ja ka fassara ko ka ja ka fassara mana, kai mana bayani. Wallahi ni haka nake. Ba ka cewa ba haka ba ne kuma wai ka tafi, ƙarya kake yi. Matuƙar ka ce ba haka ba ne to dole ka faɗi yaya ne. Eh, Allah haka suka ce hatta ka annahu ainuhu. Kai ka ce ma shine Allah ɗin, Shehu Tijjani kenan, kai ka ce shine Allah. Wannan kafircin ba za mu bari ba fa a ringa sa mana shi cikin musulunci. Kaga yanzu wani ya hau, a ga Malam Anas yana cewa yana da magana. Malam Anas, Malam Anas ya ce yana da magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Anas, ina Malam Usman?
Allah shi gafarta.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya lamura, ya iyalin?
To wallahi alhamdulillah, Malam Anas.
Ana nan ana fama da mutanen na ga wani ya shigo kan magana cewa wai shi wato Shehu Tijjani shi ma Allah ne kenan.
Ka san a ɗariƙa Shehu Tijjani yana bayyana da siffofin Allah da sura Allah.
Ana ta buga.
Eh, nan yana bayyana da sura Allah a Tijjaniya.
Subhanallah. Subhanallah. To ta yaya?
Haka wallahi suka ce ai sai sun hauro sai su bayani.
To ai malam, ka san su dama a aƙidinsu fa, a gurin su fa komai Allah ne fa.
Wannan shine tauhidi ma.
Ba ma maganar Shehu Tijjani ba ma. A'a, ai su a gurin su ma shi kowa ma yanzu kai ɗin nan a gurin su kai ma Allah ne.
Suna haurowa ma suna faɗi.
Yana nan a cikin wani littafi na Ibrahim Yes Kwanakiri a sunan littafin.
Suna ma haurowa nan suna ma faɗi da baki.
Wai tusawa ma suke kenan malam.
Kai ga wani mai sharafiya yake kuwa.
Ai ga ƴan uwana su ne musu bayani kan cewa dama musulunci daban, Tijjaniya daban.
Wa alaikum salam. Malam Anas, ga wani nan ba mu sani ba ko ɗan ɗariƙa ne. Barka dai.
Eh, bara za mu ji daga gare shi.
Na'am.
Mai sharifiya.
To mai sharifiya, kai ɗan ɗariƙa ne?
Wani da gaske.
To ka yadda Shehu Tijjani yana siffantuwa da siffar Allah?
Wannan wata magana ce wanda wasu makiya suke faɗa masa.
Makiya ne ma suke gaya wa Shehu Tijjani yana siffantuwa da siffar Allah?
Yawa, shi ma bai san da su ba.
Wato kana so ka gaya mana Sheikh Aliyu Harazimi makiyin Shehu Tijjani ne kenan ko?
Yawa, yawa.
Eh?
Ka san akwai wani baitin da
A'a, ba akwai wani baiti ba, kana ji, idan aka fara abu ɗaya mai sharifiya sai a gama shi sai a je na gaba. Ai yanzu maganar Shehu yana siffantuwa da siffar Allah, Sheikh Aliyu Harazimi ne ya faɗi.
Sai ka tafi, menene fassararsa?
A to tsaya mu tambaye ka menene fassararsa, fassara mana to. Waye? Waye?
Tunda ka karanta Maulana.
Ku yi sauri ku ban nan, ku ban nan, ku tafi. Na'am, ina jin ka.
Tunda ka karyata Maulana, ni na faɗa ba za ka yadda ba.
Tunda na ƙaryatawa?
Maulana Ali Harazimi, ni na faɗa ba za ka yadda ba.
To kai fa kace fa maƙaryata ne suke gaya masa, ba shi ya faɗi ba, kuma shi Sheikh Aliyu Harazimi shi ya faɗi.
Makiya na ce, ba makaryata ba.
Okay, makiya kace, wato shi Sheikh Aliyu Harazimi shi ma yana daga cikin makiya Shehu Tijjanin kenan.
Ba wannan ba.
To ai shi ya faɗi.
Ai mai sharifiya.
Na ina jin ka.
Ai bayani ya kamata ka yi dalla dalla.
Kana jina?
Eh.
Bayan na ci abu.
Manya sun ce kai amfani da iya magananka.
Eh. Eh.
Ka koyar da mahaifiyarka da ta koya maka magana. Ko ba ka ba ne?
Ina jin ka. Manya ne suka faɗa.
Manya ne suka faɗa.
To ai ka san yadda matsalar
Wannan magana fasara min ita.
Kaga.
Ka ji.
Kaga.
Fasara min ita.
Mai sharifiya.
Na'am.
Da Allah ka karanta Jawahirul Ma'ani?
Na karanta, amma ba duka ba, tsakana da Allah.
To ba matsala ma, iya inda aka karanta ya kai tsakiya.
Gaskiya ba na ce ba, a ba karanta tsakiya ba wallahi.
To juz'i nawa ne shi Jawahirul Ma'anin? Eh, mai sharifiya.
Eh.
Juz'i nawa ne shi Jawahirul Ma'anin? Ni nawa ƙwaya biyan ne ni nawa. To kai ban san naka ba saboda kada mu wannan.
Juz'i 5 ne ni nawa.
Ne ka san zaka shigo nan, ka san zaka shigo nan gurin?
A'a, ni nawa Jawahirul Ma'anin juz'i 5 ne.
Kawai
To ni ban sani ba kai naka. A tsaya nan Malam Anas, saboda mu samu daidaito da shi. Ni nawa juz'i 5 ne, kai
tambaya nake so, akwai abin da nake son faɗa masa.
A ba matsala Malam Anas, dan tsaya, saboda in muka wannan tunda ya ce ya karanta. Ni nawa Jawahirul Ma'ani juz'i 5 ne, kai naka nawa ne?
Ni na ɗaya ne.
Juz'i 1 ne naka. Dama akwai Jawahirul Ma'ani juz'i 1.
Ƙwarai da gaske.
Wani irin bugu ne?
Bugun da ka sani mana.
A bugun da na sani. To ba matsala, tunda Jawahirul Ma'anin ka kai mai juz'i 1 ne, ba matsala, kakka damu. Tsaya to in karanto ma nan ka fassara mana. A farko farko ne.
A bayan da fasara.
A to ai ka ce ai ka karanta, za ka ɓoye ilimi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Eh?
Zan ɓoye ilimi a inda bai kamata in faɗe shi ba.
To kenan yanzu in mun tattauna
A wannan gabar ma Sani ina da magana fa.
To shi kenan, to yi magana Kamala Anas.
Wannan maganar da yake cewa zai ɓoye ilimi a inda bai kamata ba, shi ma daga bakin shehu ta fito yi.
Gaskiya ne.
Ai shehunsu akwai littafin da shehunsu yake cewa kamar hakika da suke ai cewa yayi a ɓoye sai da ainihin a sirrice sai ga ainihin ɗan ƙungiya.
Gaskiya ne.
To kaga dan mai sharifiya bai yi bayani a nan ba a public, kaga ba za mu zargi mai sharifiya da komai ba.
Mala Anas.
Amma mai sharifiya kana ji? Mala Anas, Mala Anas, Mala Anas, dan girman Allah dan tsaya, dan tsaya dan girman Allah, duk mamu ma bau wannan abin. Mai sharifiya mu bau wannan zai dan yi ma zurfi gaskiya tun daga wannan. Amma mai sharifiya, mai sharifiya,
Ina jin ka.
Gaskiya ina ma kyakkyawan zato.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tun da har na ji ka sa mai sharifiya, saboda yanda aka dora ku a kai, idan aka ce sharifi shine jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka in kuma aka ce sharifiya ana nufin ta mace, to wallahi ine ma kyakkyawan zato wallahi.
Alhamdulillah.
Allah. Mai sharifiya,
Ina godiya.
Na san dai ka, na san a matsayinka na ɗan ɗariƙa.
Na'am.
Mai sharifiya, na san dai kana karanta Salatul Fati ko?
Ina karanta.
Dan Allah mai sharifiya, ka san yaya aka samu Salatul Fati?
Salatul Fati da muke yi?
Eh.
Na san yadda aka samu, amma malamai sun kawo mana manya-manyan hujjoji da kuma mu.
Kakka damu kawai, kana ji, ai ba mu zo kan hujja ba. Ka san yadda aka yi aka same shi? Eh, na sani. Sai ka faɗi yadda aka yi aka same shi. A ban sani ba kafin a zo magana hujja.
To ban sani ba, faɗa mana mu ji.
Baka san yadda aka samu Salatul Fati ba?
Eh.
To mai sharifiya, Allah ya saka ma da alkhairi, gwara da baka wahal da ni ba, gaskiya na ji daɗi gaskiya. Kuma abin da zan ce ma shine, mai sharifiya, bai kamata ka yi abu baka san inda aka samo shi ba.
Haka ne.
Ai addinin musulunci, sallah ai ka san inda aka yi aka samu ta, azumi ka san inda aka yi aka samu shi ko?
Gaskiya ne.
Haka sauran ibadodi duk ka san inda aka yi aka samu su.
Haka ne.
To amma shi Salatul Fati kaga bai kamata a ce ka yi shi kuma baka san inda aka samu shi ba, kamar yadda mai Akhdari, Ahalari da ake karantawa ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Yace baya kamata da baligi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. To gaskiya ni na yi imani da ka san inda aka yi aka samu Salatul Fati, mai sharifiya, da baka yi shi ba. Na yi imani da baka yi shi ba.
Mai sharifiya, idan aka ce ma salatul fati zancen Allah ne, kuma ba Allah ne ya ce ma zancensa ne ba, ba manzan Allah ne ya ce ma salatul fati zancen Allah ba ne. Mai sharifiya, za ka yi salatul fati?
A'a.
Eh?
A'a.
Ba za ka yi ba ko? To wallahi haka suka ce salatul fati zancen Allah ne, da kuma alƙalamin ƙudura aka rubuta shi. Shi yasa na ce da ka san yadda aka yi aka samo shi, mai sharifiya, da baka yi shi ba. Ka san cewa salatul fati mala'ika ne ya kawo wa wani, ba manzan Allah ba? Ka sani, mai sharifiya?
Salatin fati kawai kawai.
Eh, salatul fati mala'ika ne ya kawo wani, kuma ba manzan Allah ba ne wannan wani.
Eh.
Ka san ta haka aka same shi, mai sharifiya?
To wane ne wani ne?
Wai ana ce masa wai Muhammadul Bakari.
Muhammad al-Bakri.
Eh, Muhammadul Bakari.
Ka kai masa?
Mai sharifiya, ka san da haka?
A'a, ban sani ba.
Kaji, shi yasa na ce da ka san yadda aka samu salatul fati da baka yi shi ba. Amma tsaya in karanto ma cikin littafi don ka tabbatar ba sharri nake yi ba. Na san ka san Jawahirul Ma'ani tunda ka ce ka karanta, amma ba can gaba ɗaya ba, mai sharifiya. Tsaya in nuna ma inda aka faɗi cikin Jawahirul Ma'anin, tunda ka dai san Jawahirul Ma'ani. Kaga ba zan ɗauko wani littafi na haska da sunan Jawahirul Ma'ani ba, za ka gane. To tsaya in nuna ma inda aka faɗa ka cikin Jawahirul Ma'anin, mai sharifiya. Mai sharifiya, wannan littafin wanda ke hannuna nan, mai sharifiya, ai Jawahirul Ma'ani ne ko, mai sharifiya? Eh.
Wane ne buƙata? Wane ne rubuta ta?
Wannan Darul Fikir ne.
Shi rubuta ta?
Eh, gashi. Ka gane? Kuma a kowane Jawahirul Ma'anin kowanne, hatta in za ka ɗauko naka, zan nuna ma magana da zan karanto ma. Kowane Jawahirul Ma'ani akwai wannan magana, wallahi kowanne. Naka ma in ka ɗauko zan gaya ma inda. To babu matsala, kakka damu, shi ma in akwai nakan buɗe in nuna ma inda wannan magana take. Wannan nawa, to babu matsala da zan karanto ma. Wannan nawa, tsaya ka ji inda aka yi aka samu salatul fati ɗin. A cikin shafi na 58 ne. Tsaya ka ga yadda nake gaya ma. Kaga daga nan, mai sharifiya, kaga daga nan, kaga shafi na 58. Aka ce sun maƙala Shekhu radiyallahu anhu wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama. Sannan Shehu Tijjani ya ce, in ji Sheikh Aliyu Harazimi, Shehu Tijjani ya ce wai manzan Allah ya ba shi labari. Ka san shi Shehu Tijjani shi ba sahabi ba ne ba fa, amma ƙuru-ƙuru yake ganin manzan Allah shi. Shi daga gurin manzan Allah yake karɓar abubuwa. Shi addinin da manzan Allah ya bayar sanda manzan Allah yake cikin wannan duniyar, shi Shehu Tijjani ba da shi yake aiki ba, shi manzan Allah wani ya kawo masa daga baya yake bashi. Kaga ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai manzon Allah ya bashi labari, inji Shehu Tijjani, annaha lam takun min ta'alifil Bakari, lallai ita bata kasance daga wallafawar Bakari ba. Yace ai salatul fatih lima ughliqa ila akhirih. Tsaya ka ji to inda aka yi aka same ta. Sai Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah, wai nan fa zancen manzon Allah ne, walakinahu, sai dai cewa shi Sayyidul Bakari kenan, tawajjaha ila Allah, ya fuskanci Allah ne wai muddatan tawilatan, lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi, Sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah ya bashi kyautar wani salati da zai ringa wa annabi sallallahu alaihi wasallama fiha, a cikinta ita wannan salati da Allah zai bashi. Thawabu jami'i salawata, akwai ladaddaki na dukkanin salatai. Wa sirru jami'i salawata, akwai sirruka na dukkanin salatai. Wa tsala talabuhu muddatan, neman sa yayi tsawo wani lokaci, ya ce summa ajaba da'watahu. Sannan Allah daga baya sai ya amsa addu'arsa. Kaga mai sharif ya kalli ka gani.
Ina gani wallahi.
Fa'atawul malaku, kaga sai mala'ika ya zo masa, shi Bakari ɗin. Bi hadhihi salati, da wannan salatin mala'ika ya zo masa da ita. Makatubatan, abar rubutawa a rubuce, fi sahifatin minan nuri, cikin takarda ta haske. Kaji mala'ika ne ya kawo masa cikin takarda ta haske. Kuma fa shi ba annabi ba ne.
Gaskiya.
Mai sharifiya, kai yanzu ka yadda Allah yana turo mala'iku su kawo wani saƙon addini bayan annabi Muhammadu? Ka yadda kai mai sharifiya yanzu dan Allah?
A matsayin ɗan Tijjaniya.
Na'am.
Kana ji?
Eh, da kai magana a matsayinka ai na musulmi, ai yanzu ai maganar musulunci ai ake. Ai daman a Tijjaniya gashi mala'ika ne ya kawo ta a Tijjaniya, amma a musulunci kai magana a matsayinka kai na musulmi.
A'a, ba zai yi ba.
Eh?
Ba zai yi ba.
Ok, za ka yi magana ne a matsayinka na ɗan Tijjaniya ito, ba matsala, kakka da.
A'a, da kace musulmi zai magana.
Na'am?
Na ce ba zai malaka ya kawo masa ba, ba zai malaka ya kawo masa ba.
Ban ji ba.
Ba zai yi mala'ika ya kawo masa ba.
Yawwa, shi yasa na ce da ka san salatul fati inda aka same ta, yanda nake ma kyakkyawan zato mai sharifiya, da baka yi ta ba.
To amma ka san wani abu?
A'a, ban sani ba mai sharifiya.
Na'am. Ina so ya ke cewa a cikin salati.
Na'am?
Ne ake wa salatin?
Wallahi sharifiya, kana ji? Mai sharifiya, ai tunda aka so mai wa Allah ƙarya, aka ce mala'ika ne ya samo ta, to duk mai kishin Allah ba zai yadda ya haɗa hanya ma da ita ba. Kowa ake wa, tunda an wa Allah ƙarya dai a ciki, an ce mala'ika ne ya zo da ita, to duk mai kishin Allah wallahi ba zai hanyar ta ba.
Kana ji?
Eh, gwara ma kana ji mai sharifiya, wallahi da su suka ƙirƙiro wa kansu kawai suka ce mu wannan salatin mun yi shi ne kawai mun ƙirƙira, wallahi ko ni in na ga dama zan yi, ko ni in na ga dama wallahi zan yi. Su ce kawai a'a, mu wannan salatin ni Shehu Tijjani ni ne na ƙirƙiro ta, amma manzon Allah ne wa, wallahi in na ga dama zan yi. Amma duk da haka ga dai ta annabi Muhammadu ta baki mai tsarki aka ce na zaɓa ga wacce Shehu Tijjani ya ƙirƙiro, ta manzon Allah zan ɗauka ne. Amma muƙaddara in ba a ka ta manzon Allah an ce ga ta in zaɓa ba, in na ga dama Shehu Tijjani in ya ce wannan salatin fa gaskiya ni ne na ƙirƙiro ta, lafuza na ne amfani da shi, kuma manzon Allah ne wa, in na ga dama zan yi. Amma cewa Allah ne ya yi ta, to ni da nake kishin Allah hanyar ta ma ba zan ba wallahi, ko me aka faɗi cikin ta. Mala'ika ne ya zo da ita a cikin takarda ta haske, ni da nake kishin Allah wallahi ba za mu haɗa hanya da ita ba.
Haka ne.
Ka fahimta mai sharifiya?
Na fahimce ka.
Yanzu mai sharifiya, na tabbata baka san manzon Allah yana da wazifa da yake yi ta safa ba. Dan da ka san manzon Allah wazifar da yake yi ta safe, zikirin safe da na yamma, wallahi da baka karɓi ɗariƙa ba. Ka san manzon A'a, to ai na gaya ma da ka sa wa kanka mai sharifiya, na yi ma bayani na ce yanda kai aka ɗora ka akai in aka ce sharifiya to Jika ce ta manzan Allah ɓangaren mace.
Me yasa ka ci haka?
To tunda har ka sa wannan sunan, to ine ma kyakkyawan zato na soyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To yanzu ga abin da manzan Allah yake yi, ga wanda tsarin Shehu Tijjani ne, na tabbata ba za ka bar na manzan Allah ba ka tafi na Shehu Tijjani, ko ba haka ba?
Amma ka kasa gwada gwada shi ka manta Shehu Tijjani shi jikar mazala ne ba?
Shiwa?
Tijjani, ko baka sani ba?
Haka dai ake cewa, amma muƙaddara ma jikansa ne. Mai sharifiya?
A'a.
Mai sharifiya?
Haka ne, saboda wasu me
Mai sharifiya, na yadda kada mu tsaya gaddama a nan, ni ba wannan ne duk matsalata ba. Mai sharifiya?
Na'am.
Kafin Shehu Tijjani ya zama jikan Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam,
ba akwai jikokin manzon Allah ba? Akwai Al-Hassan, akwai Al-Hussein.
Ƙwarai da gaske.
Da Allah, wani lazumin ɗariƙa suka yi su?
Su ba su yi ba.
Kaji ko? A'a, sun dai yi zikirin, amma ko tunda Allah ne ya ce a yi zikiri ko sun yi zikiri.
Ai zikiri.
Sun yi aiki da umarnin Allah ko? Sun yi. Ka yadda sun yi? Ka yadda su ma sun yi zikiri, sun ambaci Allah?
Na yadda.
Amma ba na wata ɗariƙa ba ko? To wallahi na manzan Allah suka yi.
To ai su daman a zamanin su ga su ga manzala, ba ɗarikan da za su yi.
A?
Mu ne ake so mu isar muna a kai mu gurin manzala sallallahu alaihi wasallam. Da me za mu je gurin manzala sallallahu alaihi wasallam? Wayannan da Tijaniya za mu je gurin manzala sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne?
Wannan Kana ji wannan?
Za mu kusanci Allah. Za mu kusanci manzala kai mu gurin Allah.
Mai sharifiya, wannan magana Prof Makari ne ya yi ta, kuma wannan shubaha ce, amma yanzu zan warware ma ita. Kana ji? Kai za ka iya abin da manzan Allah ya kwabo da kwabo?
Ba zan iya ba.
To amma shin Allah yana ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba?
A'a.
Eh, baya ɗora mata ko? To amma shin ka san Allah ya ce mu yi koyi da manzan Allah?
Haka ne.
To kaga kenan koyi ake so ka yi, ba ka zo da naka ba. Kada ka fake ko wani ya ce ma ai daman su ba za su yi ɗariƙa ba, ai saboda su ga su ga manzan Allah, ɗariƙan me za su yi, mu ne ake so mu kusance su, don haka mu ne za mu yi ɗariƙa. A wannan shubaha ce. Ai Allah ce ai koyi da su. Ai kai ɗin ba wanne za ka zo da shi ba, da su za ka yi koyi. Sun yi zikiri, kai ma ina su, kakka ƙirƙiro, kakka kawo wani tsari. In ka ce ba za ka iya ba, eh, duk da haka Allah ya ce kai koyi, fattaqullaha mastata'tu. Ka yi gwargwadon iyawarka, ka ƙura maleji, inda ka tsaya Allah ba zai tambaye ka ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dole kai koyi da su. Ga Annabi Muhammadu ya fi kowa duk duniya, duk halittun Allah, Allah bai ba, Allah ba zai yi ba kuma. Kamar yadda Alfazazi ya faɗi, ya ce ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu faqad sasa insal khalqi turan wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wa la huwa yunsha'u. Kama Annabi Muhammadu ba ai ba, ba za a yi ba wallahi. Amma yana da zikiri, Allah ya ce ai koyi da shi. Sahabbai wannan zikirin suka yi, tabi'ai wannan zikirin suka yi, tabi'u tabi'ina shi suka yi, mu ma dole mu yi shi, ba mu kawo wani tsari ba. Ai manzon Allah ya ce mu yi, ya ba mu zikiran dan mu yi.
Tambaye ka dan Allah. Kana ji?
Ina jin ka.
Muna koyi da manzala sallallahu alaihi wasallama. Muna ɗauka iya abin da za mu iya muga mun yi shi. Ko?
Eh, amma kana ji, amma me yasa to ba ku ɗau zikiri ba? Abu mai sauƙi ma zikirinsa, amma kuka ɗau na Shehu Tijjani.
Muna la ilaha illallah.
A'a, kana ji?
Na'am.
Ai akwai ɗariƙar Shehu Tijjani wacce ai kake yi ko?
Ɗariƙar Tijjaniya ba?
Yawwa, kuma akwai lazumummukan da suke yi ko?
Ƙwarai da gaske.
Akwai lazumin safe, akwai na yamma.
Ƙwarai kuwa.
To manzan Allah ba shi da lazumin safe, mai sharifiya?
Yana da shi.
To me yasa to kuka ban na manzan Allah kuka karɓi wancan?
Ba mun bar na manzan Allah ba.
Ok, yanzu kai kana so ka ce mai sharifiya kana na manzan Allah, to gaya mana yaya manzan Allah yake nasa din. Mai sharifiya.
Tunda ina na shojan, ina na manzan Allah kenan.
A'a, mai sharifiya, yaya manzan Allah yake nasa?
Shi ne na gama, tunda ina na manzan Allah, ina na, sorry, ina na Shehu Tijjani, to ina na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato kana so ka ce na Shehu Tijjanin na manzan Allah ne kenan ko?
Ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai da gaske mai sharifiya. To da Allah, ina manzan Allah ya san wata jawharatul kamali? Nuna mana ita cikin hadisi.
A cikin jawara?
Eh, tunda ka ce ai na manzan Allah ne, a wani hadisi ta zo?
Ni jawara wa ake wa?
A'a, ba wa ake ba, ai yanzu muna batu ne akan na manzan Allah ne.
Ai annabi bai taɓa yaban kansa ba. Ko?
Eh?
Annabi ai ba yaban kansa.
Ai ibada ce wannan ai.
Yawwa, kuma bai kasance mutum mai alfahari ba.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kai fa kace fa lazumin ɗariƙan na manzan Allah ne. Manzan Allah ya yi. To in akwai yabo cikin jauhara, abin da kake ce mana manzan Allah ya yabi kansa kenan. To kuma yanzu wai sai kake cewa wai manzan Allah ai shi bai taɓa wai yaban kansa ba. To kenan bai yi jauhara ba, ba shi yayi ba kenan. Idan kuma ba shi yayi jauhara ba, to me yasa kace wannan zikirin na manzan Allah ne na ɗariƙar? Kaga akwai tukka da warwara mai sharifiya, Allah ya sa ma hankali.
Na Shehu Tijjani ba?
Kaga kenan ba na manzan Allah ba ne, tunda akwai yaban manzan Allah a ciki. Ka ce manzan Allah bai taɓa yaban kansa ba. Ka ce kuma lazumin Shehu Tijjani na manzan Allah ne. To kenan manzan Allah ya yabi kansa kenan. Mai sharifiya, gaskiya ɗaya ce fa, ka ce kawai ba na manzan Allah ba ne. Gaskiya don Eh?
Gaskiya ba zai da nan. Ba zai da nan ba. Ba zai da nan ba.
To kawo hujja to. A wani hadisi ya zo tunda ai na manzan Allah ne? Ai manzan Allah da ya yi magana an rubuta, a wani hadisi ne?
Istighfari ko ba ma yi?
Eh?
Muna istighfari ko ba ma yi?
Za a zo kan istighfari, jawhara muke magana, kakka tsallake mai sharifiya. Mai sharifiya, jawhara fa muke magana fa. A'a, mai sharifiya, mu ƙarasa maganar jawhara, za mu je nan, kakka damu. Ina manzan Allah ya yi jawhara?
Ai lazimi muke magana.
Ina manzan Allah ya yi jawhara, mai sharifiya?
Lazimi muka yi magana.
Mai sharifiya, ina manzan Allah ya yi jawhara?
Annabi bai jawara ba. Amma jikansa ya kawo mana.
Eh, waye ya kawo muku?
Jikansa.
Waye jikansa?
Tijjani Abdul Abbas.
Daga cikin jikokin nasa ba akwai Alhassan ba?
Akwai Alhassan.
Shi ya kawo muku wani abu ne?
Bai kawo mana ba.
A ga babban jikan nasa amma bai kawo muku ba, sai wani da ya zo daga baya. Idan da jikokin Shehu Tijjani, tsaya ka ji, idan da jikokin manzan Allah suna ƙirƙiro wa'insu ɗariƙu, wallahi da Shehu Tijjani ma bai samu ba, dan da an cike wajen.
Gashi ne zai kawo mana yanzu.
Allah da ka ba a yi ne, shi ya saba wa na bayan ayi, shi ya sa shi ya ƙirƙiro.
A'a. Baka ji abin da
Wallahi shi ya saba wa jikokin farko, inda ana ƙirƙirowa shi da bai tarar ba. Ya saba wa jikokin farko ne. In kuma akwai inda Alhassan da Alhusaini suka kawo wata ɗariƙa suka ce ga lazimin da ake kawo mana ita da Allah, tunda dai jikokin manzon Allah sukan kawo ko akan karɓa, to kawo mana ina Alhassan ko Alhusaini suka kawo wata ɗariƙa suka faɗi lazimin ta, kawo mana. Tunda dai jikokin manzon Allah kai a yanda ai ka faɗi kawo nasu suke yi, ni a yanda na sani na manzon Allah suke maimaitawa, ba sa ba da wani abu saɓanin abin da manzon Allah ya bayar. Amma tunda kai ka ce suna yi, gashi Shehu Tijjani ya yi muku, to.
To da Allah da Alhassan da Alhussaini gaya mana abin da suka kawo suna su. Mai Sharif ya kawo mana.
A wanda suka kawo?
Eh.
A wanda suka kawo?
Eh, na ɗariƙa ba.
Sun kawo mana istighfari. Sun kawo mana wannan la ilaha illallah kuma duk muna yi.
Ai wannan duk manzon Allah ne, sun maimaita ne ai. Sun kawo muku jawharatul kamali? A'a, ba matsala, kakka damu, kakka damu, kakka damu, tsaya tsaya, kakka damu ma na karɓa. Sun kawo muku jawharatul kamali?
Wannan jawaran da kaga muna yi, ka san wani abu?
A'a, tambaya fa ne ma fa mai Sharifiya.
A'a, ba su kawo mana ba.
Waye to ya kawo muku?
Jikan manzo Allah.
To ba matsala, ka ce sun kawo muku istighfari ko?
Eh.
Da Allah kafin su ka istighfarin da suka kawo muku, waye fara ka istighfari?
Manzo Allah ne.
Kafin su ka la ilaha illallah da kace sun kawo muku, waye ya fara ka la ilaha illallah?
Manzo Allah ne.
To kaga na manzon Allah suka maimaita.
Kwarai kuwa.
Ko? To amma shi me yasa Shehu Tijani shi ya ka jawhara bayan manzon Allah bai kata ba? Su wayancan yanzu ka tabbatar na manzon Allah suka maimaita, jikokinsa ne. Ba su suka fara ka istighfari ba. To amma shi me yasa da ya tashi sai ya ƙi bin sawunsu, ya ƙi yin koyi da su, sannan kuma sai ya zo shi ya kawo nasa jauhara? Me yasa ya ka ya saba musu? Gaya mana dalili sai mu ci gaba.
Abin da shi ya kawo nashi?
Eh, me yasa ya saba musu su?
Bai saba musu ba.
A kai fa kace fa ba su ka jauhara ba, manzo Allah bai ka jauhara ba, kace shi ya kawo. Ba su kawo ba. To me yasa shi ya saba ya zo ya kawo abin da su ba su kawo ba, manzon Allah bai kawo ba?
A to haramun ne kenan?
Yanzu fa ba fa akan ko cewa ko kaza kaza ai duka ai muke ba fa. Me yasa dai yanzu shi ya kawo jauhara da ba su kawo ba? Eh.
Hujja sa yanzu misali.
A to gaskiya kana ji bana, a aini bana karɓar misali. Ka ce hujja nan mai Sharifiya ya kamata dai ka bar wannan bata ɗin fa. Wallahi ba ka iya kare shi ba. Inda iya na manzan Allah ka tsaya mai Sharifiya, da tuni yanzu mai Sharifiya ka ba mu amsa. Amma kaga da yake na shehu ai ka ɗauka gashi kana ta wannan babu amsa mai Sharifiya. Ni zan ɗan tashi ga wa'yansu ƴan uwa nan tayu akwai tambayoyi da rasi ma mai Sharifiya. Amma dai mai Sharifiya ya kamata dai, nan ya kamata dai mai Sharifiya gaskiya ka bar musu kayansu. Shine magana gaskiya mai Sharifiya. Eh?
Saboda a Tijaniya kana ji? A Tijaniya na ga abubuwa da yawa da dama na alkhairi. Wa ini alkhairi.
Istidraji Allah ya ma ta lalaye ma kafirai ma anan a duniya ma sukan ga ai wani abu ai. Kawai kuma sai a ce abin da suke kai daidai ne.
Bari na gama ta kalma guda ɗin zaka yi da shi.
A'a ni gaskiya kakka in dai ba aya ba ba hadisi ba. Dakta zan dan tashi da Allah, zan dan shiga wajen yara makaranta, zan dan tashi.
Magana ɗaya zan faɗa ma in dai ka yarda da shi.
Dakta Idris. Dakta.
Dan Allah minti biyu karka dan tashi da Allah, ina so in tambaye ka ne kai tsaye da Allah, kai nake so in tambaye ne.
A idan kana da wannan da ka sa a baka number ta sai ka tambaye ni, amma ba nan live ba da Allah, saboda kada mu fita daga cikin wani.
Gaskiya zan ji daɗin haka ni da kaina ina.
Eh to Idris Ilasi Idris gashi nan ya baka number ta sai ka yi min magana ta ƙasa.
Gaskiya na ji daɗin haka sosai.
To zan dan tashi.
Nan ba. To malam ba da jazakumullahu khairan.
Allah ya saka muku da mafi.
Malam Shari'a.
Ina jin ka.
Na ji ka ce ba za ka bar musu ɗariƙar ba. To misali da a ce za ka ga misali kafirci a cikin ɗariƙar, za ka bari ko har yanzu ba za ka bar musu ba?
Ai kamar yadda malam ya ce misali, ai ba misali a cikin wannan magana kuma.
Shi ne ce da a ce za ka ga kafirci ƙarara a cikin Tijjaniya, za ka iya barin ta ko ba za ka bari ba?
Babu kafirci a ciki.
Eh, cewa ne da a ce za ka ga kafirci a ciki.
Ai ka daina ce magana da ai da abin da ya zama ɗaki da ya zama za a yi.
Idan aka nuna maka kafircin, ina zuwa, idan aka nuna maka kafircin ya tabbata kafircin ne, ka yadda za ka bari?
Ai shine na ga ba magana da a ɗariƙa.
Ka ji maganar fa ɗan uwa, idan aka nuna maka kafircin ka yadda cewa in dai kafircin ne za ka bari, in ba kafircin ba ne kar ka bari, amma ka yadda idan kafircin ne za ka bari?
Idan aka na maka kafircin?
Eh, ka yadda za ka bari?
Zan yadda, na yadda wallahi.
Ka rantse da Allah?
Wallahi na rantse da Allah, in dai a cikin Tijani akwai kafirci a ciki, wallahi zan batta.
Masha Allah, to Allah subhanahu ta'ala ya sa ka cika wannan alƙawari. Masha Allah. To zan fara maka da wasu ɗan gajerun tambayoyi da ba su da buƙatar dogon amsa. Abu na farko shine, ɗan uwa, shin akwai wani wanda yake da kun fa yakunu bayan Allah subhanahu wata'ala?
Babu.
Na'am?
Babu.
Ba wanda yake da kun fa yakunu bayan Allah? Banda Allah subhanahu wata'ala ba wani wanda yake da kun fa yakunu. To idan wani yayi da awan cewa ga wasu su ma suna da kun fa yakunu, me matsayinsa? Eh, malam mai shari'a.
Ina jin ka.
Idan wani, kaga yanzu ka tabbatar Allah ne yake da kun fa yakunu shi kadai. To idan wani ya zo ya ce to shi ma yanzu yana da kun fa yakunu, me matsayinsa?
Na zo ya ce shi yana da kun fa yakunu?
Eh.
Ya fara da bakinsa?
Eh.
To kuma.
Na'am? Ya mana hukuncinsa.
Ba zai yanke mai hukunci ba, ka san me yasa?
A baka san hukuncin wanda ya karyata Allah baka san hukuncin wanda ya karyata Allah ba?
A ai ba karyata Allah ya.
A to Allah ya ce shi yake da kun fa yakunu. Kuma duk abin da Allah subhanahu wataala yake da shi dole ka kaɗaita shi da wannan abin. Duk wani wanda ba Allah ba bai da shi. Inda irin na Allah
Wane ce yana da shi?
A'a, wanda da ya ce yana da shi din hukuncin zaka fara gaya mana sai mu nuna ma.
Ni tambayar ka ne mana. Kar a je kuma wani ne
A'a, kar ka damu. Ka faɗi hukuncin tukunna, kar ka damu.
A
Yanzu dan uwa, ana maganar haƙƙin Allah subhanahu wataala, wanda ya shi haƙƙin Allah a matsayinka na masoyin Allah, har sai ka tsaya ka ji ma kowa yayi ai cewa zaka yi duk wanda yayi kaza ga hukuncinsa.
Kai ma dai ka sani, ni ma na sani. Dole ya karta Allah kuma dan wuta ne.
Yawwa, to yanzu wanda ya ce yana da kun fa yakunu mai matsayinsa?
Kafiri mana. Ya kafirta.
Masha Allah. Masha Allah. To kun ji wanda ya ce yana da matsayin kun fa yakunu ya kafirta. To dan uwa, bari in nuna maka masu matsayin kun fa yakunu a cikin ɗariƙar Tijaniya. Dan uwa ya ce idan aka nuna masa wato kafirci a cikin ɗariƙar Tijaniya, ya rantse da Allah zai bar Tijaniya. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan littafin waye?
Wannan littafin babu kamar shi a cikin Tijaniya. Littafi ne na babban littafi ne na Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani.
Mu ga gaban sa.
Wanda na'am.
Zan rufe ta mu gani.
To ga takarda.
Juya ta.
Yawa, to ga ta.
A'a. Gaba ne kaso mu gani.
Idan ne gaban ai ka san saboda tsabar ɗaukowa ne. Kaga wannan din saboda tsabar ɗaukowa
Kuna yaƙan mu da yawa.
Na'am.
Ita kuna yaƙan mu da yawa.
Ka gani, kitabu Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Shi yasa na buɗe ma nan ai, saboda nan shine na fito ma da littafin da kyau. Ka gani?
Kana ji?
Eh, a bari nuna ma tukuna. Ya sai na nuna ma.
Malamin da ya rubuta wannan abun ba ɗan Tijaniya ba.
A subhanallahi. Subhanallahi. Ka ce malamin da ya rubuta
Malamin da ya rubuta wannan ba ɗan Tijaniya ba ne.
Ka ce malamin da ya rubuta wannan ba ɗan Tijaniya ba ne.
Ba ɗan Tijaniya ba ne.
Wanda ya rubuta wannan littafin.
Muhammad Nabahani, kana jina?
Ina zuwa ɗaya, ina zuwa. Ka ce wanda ya rubuta wannan littafin ba ɗan ɗaya ba ba a hankali, ba a hankali. Ka ce wanda ya rubuta wannan littafin ba ɗan Tijaniya ba ne?
Eh, wane ne ya rubuta?
Eh, to wanda ya rubuta wannan littafin yanzu ya misali, kaga littafin Jawahirul Ma'ani, kaga ina zuwa, ba a hankali, ba a hankali, ba a hankali. Kaga dai Jawahirul Ma'ani, ka gani ko? To bari zan kunna maka murya Ka san muryar Shehu Ibrahim?
Muryar Shehu Ibrahim.
Eh, ka san ta? In na kunna ma.
Wani Shehu Ibrahim? Wani Shehu Ibrahim?
Shehu Ibrahim da Inyas, ka san ta?
Muryar sa kaji?
A'a, ka san muryarsa. Ya Ba, okay, to shikenan.
Ni ne ba rayu da shi ba.
To bari nuna maka littafin sa. Ka san Jawahirul Rasail?
Samu muryar sa A'a, samu muryar sa.
Ina zuwa. Na?
Samu muryar sa.
A murya ai ka ce baka rayu da shi ba ai, amma yanzu wannan littafin ka san shi?
Na san littafin.
Yawwa, wannan na dariƙa ne ko? A'a, wannan na dariƙa ne ko?
Da ɗarika ne.
To bari in nuna maka inda aka rubuta, shi mai littafin nan ya rubuta ya ce Shehu Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani, yadda za ka gane cewa Jawahirul Ma'anin naku ne. Bari in nuna maka inda ya faɗa. Ya akwai.
Yanzu
A ɗaya mana, ɗaya, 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 ɗaya.
hadisi ba kiran wannan sa wani?
Yi shiru mana ɗan uwa, ya haƙuri. Kalla, kalla nan wurin. Aka ce a Sheikh Attijani ya ƙulu fi Jawahirul Ma'ani. Aka ce Shehu Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani. Yanzu ka yarda Jawahirul Ma'ani littafin ku ne? Ka yarda yanzu Jawahirul Ma'ani naku ne?
Je mana, ina jin ka, ina jin ka.
A'a, ina so ka ga sunan Jawahirul Ma'ani din ne da ka ce ba na ɗariƙa ba ne. Ka gan shi ko?
Na gan shi.
Ka ga dai Shehu Ibrahim ne yake cewa Shehu Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani. To yanzu ka yarda Jawahirul Ma'anin naku ne?
Wannan dai ba namu ba ne.
A to ga Shehu Ibrahim kuma yana cewa gashi wani kunna ma muryarsa.
Ina ce ma wannan na hannun naka ba namu ba ne.
Oke, na nuna ba naku ba ne? To shi kenan, to shi kuma wannan, shi wannan littafin da na buɗe shi ma naku ne wannan ko shi ma ba naku ba ne?
Eh, komai zai iya faruwa.
A dan uwa kuma ya kar ya zama baka son gaskiya mana. Ka fa yi rantsuwa fa haka.
Ba so gaskiya ba ne. A san wani abu guda ɗaya?
A tsaya mana, tsaya, tsaya, tsaya. Wannan shi ma ba naku ba ne?
Akwai hadisi a cikin hadisi ma akwai wanda ba sahihi ba.
Ina zuwa, tsaya. Tsaya mana, wannan ma ba naku ba ne?
Saboda haka wannan in aka ɗauki wannan aka sa hoton Shehu Ibrahim aka yi abin da za ta ciki, za a iya ce eh na yan Tijjaniya ne, saboda wasu su samu damar karantawa su samu su
Baka baka amsa min ba har yanzu. Wannan ba naku ba ne?
Wannan namu ne yanzu a ido.
To dan uwa ka je kai karatu sai an jima. Ya tabbatar ƙarya kake yi ba gaskiya kake so ba. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ka yi rantsuwa da Allah cewa aka rauka Allah an kana kusa ka dan saka mitin.
Assalamu alaikum.
Na yawwa, barin baka namban malam ɗin, ka sa 070 ko kuma kada zan faɗa da Hausa saboda kada su wannan ka sa da Hausa.
Na sani na sa.
Yawa, 070 sai 6868
Na sa.
sai 9888
Tara.
888. In ka je shafin malam ma a Facebook za ka ga lambar sa ba boyayya ba ce. Duk wani shiri da yake yi a Facebook a ƙarshe yana saka lambar sa.
Ok, na sa. Na san na daɗe ina son
Ba damuwa.
na ji daɗin gaskiya.
Ok, to Allah ya sa mu dace. Malam Sanusi
So nake tambayar da zan mai kasance ga ni ga mahaifa na buɗe ta dan gaskiya alhamdulillah muna amfanuwa da malam. Ba abin da za mu ce sai dai mu Allah mu sa kai da jannatin firdaus kawai.
to ba damuwa. To amin, Allah ya saka da alheri. Malam yana jin ka insha Allah.
Eh, insha Allah.
Ba damuwa, Allah ya gafarta mana. Shi wancan ɗan uwa ɗin ba gaskiya yake nema ba, ƙarya yake yi da ya ce shi da
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, malam ya iyali?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
To alhamdulillah, ya naku?
Wallahi da godiya.
To masha Allah.
Ka haɗu da mai kauce-kauce.
Ya za a yi, Allah ya shirye shi.
Allah ka tabbatar mana akan gaskiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan Allah ka turo min lambar malam ta
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barkanmu.
DF dina, mun da shi zai turo min manta yi.
Ok, to ba damuwa.
An tashi lafiya.
Ya malam Mas'ud, barkanmu da ayyuka.
Eh.
Alhamdulillah, lafiya lau wallahi, jazakumullahu khairan. Allah ya saka.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Masha Allah. Nace aida kwai za ka yi wani tambaya da ai. Tunda yake nasu ne, To ina so inda ake nasu din, to ina so ya buɗe nashi din. In ya buɗe nashi, sai ka maka buɗe nashi ka gaya masa na ba shi da shi. Iya ne kawai kame kame.
Dan wa bai da shi ne. Eh, bai da shi ne shi yasa.
Bai da shi. Farko ya ce ma rabi nashi ne, daga baya kuma ya ce ba nasu ba ne.
Bai da shi.
Wallahi
Ya fahimci abin da aka ce za a nuna din za a nuna ne, kuma ya yi rantsuwa zai bar Tijjaniya, to abin da yake tsoro kenan. Dan uwa, da Allah ka da tsoron Allah ka ji da ya fi maka akan tsoron wani wanda ba Allah ba.
makaryaci. Allah sa. Wallahi haka ne, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan. Ga Malam Aminu, Malam Aminu Ali.
Gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Aminu. Malam Aminu. Malam Aminu, za mu sauke ka in baka magana ba. To, ina ga Malam Aminu baya kusa, bari mu sauke shi. Bari mu ɗauko wani insha Allah. Jazakumullahu khairan. Ga wani wanda suka tuturo request da daɗewa, ga wani Sadiku. Allah ya sa yana kan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Sadiku. Malam Sadiku.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Sadiku. Na'am, muna jin ka. Barka da zuwa.
Lafiya lau, barka da warhaka.
Da barkan mu, ya ayyuka?
Malam, muna jin daɗi abin da ake yi. Malam sunna.
To, masha Allah. To, a yi ma malam addu'ar ikhlasi da kuma lafiya da ƙaruwar imani da tabbatuwa akan daidai.
Masha Allah, muna nan muna yi malam.
Da mu da shi gaba ɗaya. To, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Ta iya yiwuwa mu sauke ka mu ɗauko wani.
Okay, sir.
To, mun gode. To, bari mu ci gaba, bari mu ɗauko wani. Bari mu ɗauko wani. To, na ɗauko shi, ina ga ko ya bar gidan kasancewar ya yi request da daɗewa. Bai hauro ba. Allah ya samu dace. Bari mu gwada ɗauko wani insha Allah. Waye? Akwai Yusuf Suleiman. Yusuf Suleiman shi ma kamar bai hauro ba, kamar ya bar gidan already da ya turo request ɗin da daɗewa. Bari mu ɗauko Dadi. Dadi Ikram. Dadi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikar salam.
Na'am, barka da shigowa.
Barka da warhaka, fatan kuna lafiya.
To, alhamdulillah, da fatan kai ma haka.
Lafiya kalau, ina cikin ƙoshin lafiya da izinin Ubangiji.
To, Allah ƙara ma lafiya. Na muna sauraron ka, me ka zo da shi? Kai ɗan ɗariƙa ne malam?
Ni dai ba ɗan ɗarika ba ne kuma ba ɗan kowa ba ne, ni dai musulmi ne kawai.
Amma kana bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko?
Yau ina bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ba mu da matsala da kai, mu ma duk haka muke.
Yau kuma ina so ne a ɗan taimaka min da number malam nan. Ɗazu ka faɗa, ina son ɗauka, ban samu na ɗauka.
Ok, to ka je shafin malam ka searching Sheikh Sani Alkanawi. In ka je shafin za ga shafin na da mutum.